سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin mai girma marigayi sarkin kofan Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. A daidai wannan wuri don ci gaba da karatunmu na mako-mako, yammacin Alhamis, daren Juma'a, don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh da Tasalihul Fauzan al-Fauzan. A satin da ya gabata mun fara fasali na uku cikin fasallan da malam ya kawo a cikin babin farko, a cikin babuka kusan guda huɗu da suke cikin wannan littafi. Fasalin da malam ya mana magana akan alkufuru, kafirci, ta'arifuhu, ma'anarsa, da kuma anwa'uhu, nau'o'insa. Mun ji ta'arifi da malam ya mana magana ya mana akan wannan kalma, cewa a mahanga ta lugha aka ce alkufuru yana ɗaukar ma'ana at-taghtiyatu was-sitr, a lulluɓe wani abu a rufe shi, abin da yake haƙiƙa a zo a lulluɓe shi a rufe shi. Da wannan dalili ne a mahanga ta yare ake ce ma manoma, ake jingina musu wannan kalma ɗin. Me yasa? Saboda suna bizna haƙiƙa, ko na Bahaushe ya ce su jira tsammani, su ɗauki iri tsaba su haƙa ƙasa su sa su rufe, sun san tsaba suka rufe. Zai zo da doya, haƙiƙani ne doya ne wannan, amma ya kwakula ƙasa ya sa ya rufe, ya jira ta tsira don ta samar da wata doyan ko. To haka suke. A mahanga ta shari'a, malam ya ce ita ce kishiyan kafirci, a kishiyan imani kai. Ya ce saboda shi ne ita ce rashin imani da Allah da manzo. Shin wannan kin imanin akwai karyatawa tare da shi ko kuma babu karyatawa? Mutum ya ce bai yadda ba ko a'a zuciyar shi ne kawai bata karɓa ba, kuma gaɓoɓin shi ba su aikata aikin ba. To duka ɗaya, wanda ma ya shakka ya yi ko kwanto akan kasancewan Allah maɗaukakin sarki akwai sa, shine kaɗai wanda ya cancanta akan ya cancanci da bauta, to wannan shi ma baya a kiran shi da suna mai imani, sai dai shiga cikin wancan kalma ta alkufuru. Allah ya tsare mu. Malam ya kama mana nau'o'in su ya a gaba ta biyu, ya ce ta kasu tana da nau'i guda biyu. Na farko shine kufrul akbar, wanda ya kharuju min al-millati wa huwa khamsatu aqsam. Yace ta kasu kashi biyar. Mun ji kaso na farko ko? Mun ji kaso na biyu. Kaso na farko shine kufrut takdhib, kaso na farko kenan. Kaso na biyu shine kufrul aba'i wal istikbar ma'a tasdiq, irin kafircin da shedan yayi da yaƙin abin da Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku su yi, kamar da ya tabbata a cikin suratul Baqara: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa al iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nike jin nan muka tsaya. Kai shida naka. Za mu tashi na uku. A mun yi na uku?
Na uku za mu tashi. Malam ya ce alƙismu thalis, nau'i na uku. Nau'i na biyu yana gaya mana duk lokacin da Ubangiji ta'ala ya zance ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zance, mutum ya ƙeƙasa ƙasa ya ce ba zai yi ba, to wannan fita ne daga cikin musulunci. Abinda Iblis ya yi ma Allah kenan. Aka ce rundunar mala'iku gaba ɗaya jimillansu su je su yi ma annabi Adam sujada na girmamawa kamar yadda Allah ya umarce su, shi ya ce ba zai yi ba. Me yasa? Saboda girman kai da yake da shi da ganin shi ne mafi daraja da matsayi akan annabi Adam alaihi salam. Wannan girman kai, istikbar, ba wadda zai ɗauki wannan sifa. Dama me ake ce ma girman kai? Malamai suke cewa girman kai shine ƙin karɓan gaskiya daga wadda kake tunanin kafi shi, shi ake ce ma girman kai. Wannan shi jiji da kai, ujubu, wannan wani abu ne daban, amma zahirin abin da ake ce ma girman kai shine a gaya ma gaskiya ka ƙi karɓa. Dan me? Dan ka raina wannan da ya faɗa maka, shi bai isa ba. Ko da ko ka fahimci cewa gaskiyar ne, ai shi bai isa ya gaya maka ba, saboda haka kai ba za ka karɓa daga gare shi ba. Ka butsare, ka kangare, ka kauda kai, wannan shine haƙiƙanin girman kai. Sannan kuma da muzanta mutane da kyararsu, shi ake ce ma girman kai. Shi yasa mai Ahalari a cikin muƙaddimarsa ya kawo yake cewa wa ya'muru bil ma'ruf ko wa yanha anil munkar, sai ce yake cewa wa yahrimu alaihi, sai ce al-kazibu. Ya ce wa yahrimu alaihi, ya haramta akan baligi mukallafi, sai ce al-kazibu, ƙarya. Me ƙarya? Shine faɗan ba da labari saɓanin haƙiƙan. Yau wata rana Alhamis sai ka ce Juma'a, to sunan shi ƙarya. Dukkan wani abin da zaka faɗa ya saba ma haƙiƙanin abin da yake a ƙasa, shi ake ce ma ƙarya. Daga cikin abin da ya kawo, sai ya kawo wal kibru, da girman kai. Ya ce haramun ne ga mukallafi, saboda me? Saboda yakan kai mutum zuwa ga halaka, Allah ya tsare mu.
Muna tunatar da dukkanin mai bibiyan mu a wannan shafi mai albarka bibiya da kuma ci gaba da subscribing a sashinmu ko a tashoshinmu kamar haka: a YouTube da Facebook da kuma WhatsApp da Telegram da kuma TikTok. Dukkanin waɗannan kafofi na yaɗa labarai, idan aka bibiye mu da adireshin Dembo Masjid TV, za a iya samun waɗannan karatuttuka da sauran karatuttuka na malaman sunna da nufin mu ji mu ƙaru da shi. Don haka yan uwa masu albarka, mu ƙarusa mu tafi can fejin mu mai wannan adireshi na Dembo Masjid TV a YouTube domin mu subscribing, domin mu ci gaba da jin alkhairi da albarkatayya da za su ci gaba da bibiyan mu a wannan feji mai albarka. Idan kuma ta WhatsApp ne za a bibiye mu, to a iya bibiyan mu ta 08144471549, wato da yaren Turanci 081 444 71549.
Malam ya ce alƙismu thalis, kaso na uku, kufur shakki. Ya ce kafirci na shakka da kokwanto da taraddudi da rashin sakankancewa da tabbatar da abin da yake tabbatacce da nassin shari'a, imma Alkur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da Ubangiji ta'ala ya tabbatar, manzan Allah ya faɗa, ya zama kai kana da shakka, kana da kokwanto akan kasancewan abin haka ne. Kaga wannan wadda masu cewa da musulman da kafiran ana mamare ne. To kaga wannan kalma ce wata take mummuna, muninta ya kai ya fitar da shi daga cikin musulunci. Cewa mamare, ai baka da tabbas akan abin da kake. Ba za a gane wanda ke da gaskiya ba sai an je lahiran sannan a gani. Wai saboda kawai yana so ya daɗaɗa ma arna, wai din kar a ce shi mai sauƙin ra'ayi ne na musulunci, kawai shi ne kawai dalilin. Ba abin da suke buƙata kenan a reconciling, shikenan a tafi.
Shi yasa mutum ya sake zaɓi zarce ya ce manyan addinanmu biyu, manyan addinansu biyu, haka zaka ji na cewa Musulunci da Kiristanci. Addini kwara ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. To kaga wanda ya zo yana faɗan haka, kaga wannan kalma ce wadda take mummuna da take fitowa daga bakin shi, wadda idan aka auna ta, ta iya fitar da shi ma daga cikin Musulunci. Saboda me? Saboda yayi inkarin wannan ayan. Ta'ala ce inna dina inda Allahi, sai ya ce al-Islam. Shi kuma sai ya zo ya ce addinanmu guda biyu. Kaga ya ɗibo ruwan kwata ya haɗa shi da me? Da fiyota. Allah ya tsare mu. Saboda ka ba a so shakka da kokonto. Abinda ake so bawa ya samu ya tsayu a kai shine yaƙini. Ba ma imanin ba, ya zama kana da yaƙini gaba da imani kenan. Kamar yanzu ai ba imani ke tare da kai akan cewa kai namiji ba ne, yaƙini ne, yaƙini ne. Shakka ko kokonto ba ta bujuro maka daidai na sakan ɗaya kana tunanin wai shin kai namijin ne kuwa? To yaƙini yana sama da imani, yana gaban imani. Yanzu misali sarki da zai shigo nan sai ya ce ya ga kaza a waje, kaga ai za mu gazgata shi saboda kyakkyawan zato da muke da shi cewa ba zai gaya mana ƙarya ba. To wannan shine imanin, imani, matsayin imani kenan. To kuma sai mu tashi sai mu fita wajen sai mu ga abin. Yanzu wannan mun samu ƙarin tabbaci akan abin da ya gaya mana. To haka ake so imanin ka ya kai wannan geji akan tabbatar da dukkan abin da Allah ya tabbatar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar. Malam ya ce ho kufur dhan, shine kafirci na zato, ya zam shakka da kokonto da rashin tabbas akan abin da Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. To duk wanda yake darandaran, yake kon gaba kon baya, yake da tunani biyu akan zancen Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan bai shi zama musulmi ba. Har yau wannan sifa tana nan tare da shi saboda bai sallama ba. Da ya sallama ba zai samu shakka ba, da ya sallama ba zai samu kokonto ba, ba ya sallama da ba wannan zato da yake tunanin cewa yana zaton haka ne ko ba haka ba, ba za ta zo ba. Zai mu'amalanci nassin mu'amala ta haƙiƙani da tabbatarwa. Malam ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili faɗinsa maɗaukakin sarki, wa dakhala jannatu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunna an tabida hadhihi abadan. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wa ma adhunna sa'ata qa'imatan wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahadan. To wannan shine hujja ko ayan da malam ya kawo dan ya kafa mana hujja akan wannan gaba. Aya ce wadda Allah madaukakin sarki ya kawo ta a cikin Suratul Kahfi. Malam ya yanko mana daga aya na 35 zuwa aya na 30 da guda 8. In ka ku koma can sama, wadrib lahum mathalan rajulaini, Allah madaukakin sarki cewa yake ka buga musu misalin waɗannan mutanen guda biyu. Ɗaya mutumin kirki, mumini, musulmi salihi, mai imani na haƙiƙa, gazgataccen imani, ɗayan kuma mutumin banza, kafiri, fasiki. To Allah maɗaukakin sarki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba musu misalan waɗannan mutane guda biyu. Ɗaya mutumin kirki, ɗaya mutumin banza, ɗaya salihi, ɗaya fasiki, ɗaya mumini, ɗaya kuma kafiri. Su ne ga sunan a gefe tare da junansu. Ubangiji ta ya ce ja'alna li ahadihima jannataini, mun sanya ma ɗayansu gonaki guda biyu, min a'nabin, gonaki na inabi. Mun san inabi tsiro ne wanda yake mai ɗan karen daraja ko? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa hafafnahuma bi nakhlin, kuma waɗannan gonakin muka yi musu danni, muka zagaye su da me? Da dabinai. Bayan ga inabi ga kuma dabinai, bishiyan dabinai sun zagaye gonan. Kaga ƙari akan ƙari kenan, ni'ima akan ni'ima, arziki akan arziki, wadata akan wadata.
Allah maɗaukakin sarki ya ce waja'alna bainahuma zar'an, sannan muka sanya tsirrai a tsakanin waɗannan, a tsakaninsu. Ta'ala ya ce kiltar jannataini, waɗancan gonakin guda biyu da muka bashi na inabobi, wadda muka yi mata ado da ƙawa, muka zagaye ta da itacen da bishiyoyin dabino, atat ukuluha, sun ba da cimakansu, kenan sun yi ‘ya'ya, sun yi goge kuma sun nuna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu albarka, ba su na ƙasa ba. Kenan babu wata cuta wadda ta kama dabinan da inabin su yi hure su fara kakkaɓewa ko kuma su yi ‘ya'ya kafin su nuna su yankwane su faɗi ƙasa. A'a, dukkansu atat ukulaha, sun ba da cimakansu, ‘ya'yan sun ba da ‘ya'yansu gaba ɗaya. In ji malaman tafi suka ce babu wani abin da aka samu na naƙasa a cikin waɗannan gonakin. Shi yasa ayar gaba ta ce walam tazlim min shay'a, ba abin da ya naƙasa a cikin wa'innan gonan. Kamar dai noman bana ko ai da mun bana alhamdulillah ko kusan abin da zaka ji kenan. Duk wanda suka yi shuka zaka je ana cewa dukkan abin da aka shuka ya samu. Haka ne ko? Dukkan abin da aka shuka ya kusan ya samu, sun fito da nagarta kuma da inganci. Allah ya sanya ma damunan te harshe, kuma Allah ya sanya ma abin da aka shuka albarka. Kaga sabanin bara, gashi tsirran sun fito amma sai aka samu mai sai ba su ba da cimakansu ba. Gonan da ake buhu 180, da wahala da zufin goshi ake cire buhu 10. Eh to wani ma ba a samun tabbas. Akwai wanda ya bai samu buhu 10 ba, buhu aka ce ko 1.5 ne ya samu. Da ya samu, wanda suke ba da labarin suke cewa ya ce a sa a gonan a kyasta wuta, a sa a ƙone gaba ɗaya. Gonan na ci da wuta, aka bugo mishi waya ana salati gidan shi ya kama da wuta kuma. To zai ma Allah garari ne? Zai ma Allah garari? Ai ba zai mishi ba. Shekara nawa Allah na baka? Bara an jaraba ka, sai kuma ka yi fushi, to Allah zai ma fushi kenan. Ai da Allah yake yi. To akwai wayannan matsalolin da aka samu last year, wanda suke dankali ana cire buhu 80, da ƙyar aka cire 17. To kaga duka wancan shekaran, amma kaga wannan shekaran cikin bisa izinin Allah da tausayawan shi, sai kaga kowa yana son barka dangane da abin da aka shuka. Allah ya sa mu dace. To kamar na wancan mu bawan Allah din, ta'ala ya ce wa fajjarna khilalahuma naharan, kuma muka sanya ƙoramu, muka fitar, muka bubbugar da ƙoramu, idanuwan ruwa, maramarai na ruwa suna gudana a tsakanin wa'innan gonakin, ta yadda zai rinka shayar da waɗannan tsirran ba shi da matsala. Kenan gashi sun fito sun yabanya, kuma ga ruwa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya bubbugar da shi, wanda yake gudana a tsakanin wa'innan gonakin, wanda yake shayar da gonan ba wahala. Wa kana lahu thamarun, ya kasance yana da ɗiyan bishi na 'ya'yan itatuwa da yawan gaske. To wannan ni'imar da Allah ya bashi, maimakon ya gode ma Allah, sai ta sa shi ɓanɓarma, sai ta sa shi cikin jidali. Saboda haka kenan daga nan malamai suke cewa ashe ba kowace ni'ima ba ne take zama ni'ima ga ɗan adam. Wata ni'iman tana juyewa ta zama ni'ima ce. Kenan wani arzikin ko wani tagomashin da Allah zai mabawa, kaddara mai kyau sai ta iya zama ba mai kyau ba. Saboda me? Saboda yi haka shi ba yadda bawan ya ma'amalance ta, sai ta zama mummuna a guri shi. An gane ko? Misali, ba da fito da shi karara, mutum ne yake da mota, yana da wadata, sai aka zo to idan dare yayi, yamma na yi, shi kenan zai wanka ya shirya sai ya tafi kulab. Ran nan sai aka sace motan a kulab. Wannan sace motan da aka yi mai kyau, abu ne mai kyau ko mara kyau? Damuwa ne ko farin ciki ne? A zahiri damuwa ne. To shikenan, To tun da ya rasa mota kuma, daga nan bai ƙara zuwa club ba. Yanzu a ɗaya mahangan kuma yanzu ya zama shi mai alheri. Kaga kenan yanzu ya daina, ƙila dama bai zuwa masallaci misali, ya dawo kusa da masallaci har yana zuwa sallah misali, ko kwana ɗaya kwana biyu bayan ya gama shirman shi can sai ya zo kuma ƙila har ya fara kiran sallah ma, ya fara share masallaci. Sai ga kaga yanzu an saiti. Yanzu wancan tagomashin da ni'imar da aka tsame shi a ciki, shi yasa ya makan shi saitin tanasu, ya zo ya zauna ya yi tunani, ya kallo duniya, ya ce a to a fa ashe duniyar ma aikin banza ne, to gara mutum ya koma ma Allah. Kaga wannan sai ya zama rasa wancan ni'iman sai ta zama alkhairi gare shi, tare da cewa mutane a zahiri suna ganin me ba alkhairi ba ne. To kuma a ce mutum fitik bai da komai, kamar yadda suke ba da labarin wani kansila a shekarun can baya, bai da komai, almajiri ne ma. To da aka ba almajiri ne, ce almajiri bi ma'ana ba wai mai bara ba, bai da komai, talaka. Sai aka zo aka taru saboda ganin shi kaza kaza, sai aka zaɓe shi, shikenan ya zama kansila. Da ya zama kansila aka naɗa shi, suka fara zuwa ofis. Sahun farko ta mai nisa ta gagare shi, sahu na biyu ta gagare shi, har sai da aka zo masallacin ta gagare shi, sai farfajiyar masallaci. Zai zo sallan amma da dadduman shi a kafaɗa. Yana zuwa ba zai shigo masallaci ba sai shin faɗa da farfajiyar masallaci. Liman na assalamu alaikum zai kakkaɓe ya nannaɗe ya ƙara gaba. Ana nan ana nan, daga nan ma kawai sai ya ɗauki ƙafa. Yanzu kaga wannan ni'ima ne a gare shi ko ni'ima ne? A zahiri kaga ya samu jin daɗi ne yayi ziyafanta ma, amma sai ta haifar mishi da me? Da matsala. To shi yasa malamai suka cewa ni'ima tana zama ni'ima ce a zahiri da baɗininta idan mutum ya mu'amalance ta yadda ya kamata. Ni'ima tana zama ni'ima ce a zahirinta idan mutum ya mu'amalance ta ba daidai ba. Amma Allah ya saukan mutum kaddara mummuna, ya yi haƙuri, ya juyar da ita, sai ta zama alkhairi gare shi. To kamar yadda shi wannan mutumin Ubangiji Allah ya azurta shi, ya wadata shi da wannan ni'ima ɗin, shikenan faqala li sahibihi, sai ya ce ma abokinsa, makwabcinsa, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, na yake ce mishi ana yana cika mishi baki na alfahari, ana aktharu minka malan wa azzu nafara. Sai ce ai ni na fi ka wadata, na fi ka arziki, ni na fi ka kuɗi, me kake da shi? Kuma na fi ka dangi, ‘yan uwana suna da yawa, ni ɗan dangi ne, kuma na fi ka wadata, na fi ka dukiya. Kaga yana mishi mai alfahari kenan. Yanzu akwai tawalu? Babu. Yanzu kaga wannan shi yasa shi wannan girman kan da ujubu ɗin da kuma alfahari da ruwayatul fadl, wanda duk mai ahalari ya hana mu. Shikenan sai Ubangiji ta'ala yake cewa wada khalal jannata, wada khalal jannatu kai, sai ya shiga cikin wannan gonan nasa, wa huwa zalimun li nafsihi. Allah madaukakin sarki yake cewa yana mai zalimtan kansa. Malamin tafsir suka ce bil kibri wal ujubu, ya shiga cikin gonan yana mai girman kai da jin ya isa da kafafa da jin shi ya fi kowa, yana takama. Kamar yadda zaka ga wanda ya ɗauki duniya ya ɗora a kan shi, ya samu duniyan ya riƙe ta, zai fito yana hura hanci, yana tafiya, yana takama, yana wani toro ko yana kafafa, yana jin ba wani sai shi. To haka shi ma ya fita ya shiga cikin gonansa. Kala da ya buɗe baki zai kwamentin, ya tarfa albarkacin bakin shi, ya furci da wani abin da ke zuciyar shi, sai ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abadan. Ya ce ba na zaton cewa wannan arzikin nawa za ta halaka har abada. Shi na ganin kawai wannan ya ma riga ya same ta, babu wani dalili, babu wata kaddara mummuna da za ta zo daga Allah Maɗaukakin sarki ta hana shi fa'ida, ta hana shi more ma wannan ta goma shi ɗin da jin daɗi ɗin, babu. Saboda haka shi na ganin shi ya dawwama a cikin wannan hali, ya dawwama a cikin wannan yanayin har abada. Ya ce ya zama ya rasa, ba shi ba wannan. Wa ma azunna sa'ata qa'imatan, ya ce kuma ni ma ba na zaton cewa ma alkiyama fa za ta tsayu. Kaga nan ya kafirce ma ranar lahira ko? Ba na zaton cewa akwai wani lahira ma. Shi baya zaton wai alkiyaman da Ubangiji ta ya faɗa, inna sa'ata atiyatan la raiba fiha, shi kuma sai ya ce me? Ma azunna sa'ata qa'imatan.
Ni ba na zaton alkiyama za ta tsayu, bayan Allah maɗaukakin sarki ce lalle alkiyama za ta zo, za ta tsayu, babu shakka da kokonto a ciki. Wala in rudittu ila rabbi, ya ce kai ko ma za ta tsayin, kamar yadda kike cewa kenan, in ma da alkiyaman za ta tsayu, in an maida ni, in ji shi, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, la ajidanna khairan minha munqalaba, ya ce zan samu makoma fiye da wannan a gurin Allah ranar gobe kiyama. Me yasa? Me tunanin shi kenan? Yana cewa fa kauni ghaniyan, in ji shi kenan, kasancewan shi mawadaci fi duniya, a cikin duniya, yaktadi an akuna ghaniyan fil akhirah, yana hukunta cewa shi zai zama mawadaci a duniya. Wannan kamar abin da yake cewa kenan, ce kaunuhu ghaniyan fid duniya, kasancewan shi mawadaci a cikin duniya da irin wannan wadatan, yaqtadi an yakuna ghaniyan fil akhirah, yana hukunta cewa zai zama mawadaci a ranar lahira. Kamar yadda mutane suke cewa masalar duniya ka masalar akhirah. To ba kowanne ba ne wallahi. Wannan zancen akwai kwaskwarima a ciki, ba a sallama mata. Babu yadda zaka ce yadda ka rayu a duniya haka zaka rayu a lahira, ina. Sai dai zaka nema yadda ka nema lahira a duniya, to haka zaka same ta. Babu yadda zaka zo ka ce wai ka ji daɗi a duniya, kawai mujarradin kai ka ji daɗi a duniya, ba wani lura da ya kai ka ji daɗin, ka ce ran lahira ma zaka samu haka, bai yiwuwa. Babu yadda zaka ce mutum na wahala a duniya ka ce in an je ranar lahira ma wahalan zai yi, ba zai yiwu ba. Wannan zancen ba gaskiya ba ne. Masalar duniya ka masalar akhira, ba daidai ba ne. Ai hadisin annabi yana cewa tuba li abdin akhidhin bi anani farasihi mujahidin fi sabilillah, in kana fil kharasa kana fil kharasa, wa in kana fi saqa kana fi saqa. Ko a can karke yake cewa shine mutumin da ma in ya zo wurin taro sai a tunkuɗe shi, ko sai a me, sai a tunkuɗe shi, a ce malam tafi ka ba mu wuri. Ba za a ba shi gate ba, za a buɗe mishi ƙofa ya shiga ba. Idan ya je gurin masu mulki, to ba a ba shi dama ya je. An gane, duk inda wasu manya suka taru zaka ga su ba ma wurin zuwansu ba ne, amma manzon Allah cewa yake aljanna tashi ce. A wani fassara tuba li abdin suka ce aljanna ake nufi, wasu suka ce wata itaciya ne a cikin aljanna. Duka dai kowanne ka ɗauka dai ma'anar ɗaya. To amma gashi an gane. To saboda haka hadisin annabi ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, a yi mishi tsomin burodi a cikin, a yi mishi, a tsoma shi a wuta, kamar yadda ake tsomin buredi a cikin shayi, a fito da shi a ce ka taɓa jin daɗi? Zai ce bai taɓa jin daɗi ba tun a duniya. Saboda me? Saboda bai aikin da zai tafi lahiran ba da wannan ni'imar da ya samu. Ni'imar sai ta zama ni'ima. Allah ya tsare mu. Qala lahu sahibuhu. To bayan da ya gama cika wannan baki da alfahari, sai dan abokinsa yake ce masa, wa huwa yuhawiruhu, yana maida mata da masani, yana maida masa da martani, yana maida mashi da zance kamar yadda shi ya gaya mishi. Sai ya ce aka farta billazi khalaqaka, yanshin ka kafirce ne ma wannan wanda ya halitta ka, min turabin, wanda ya halicce ka daga turbaya. To nan shi mutumin ake nufi? A'a, an koma asalin halitta ne, annabi Adam alaihi salam. Kenan ya nuna mishi asalin halittan babanmu annabi Adam. Yanshin kana kafurce ma wannan da ya halicce ka, wanda asalin halittar mu Adam Allah ya halicce shi daga turbaya ne, thumma min nutfatin, sa'an nan kai kuma madda ta halittanka ya koma ɗigon maniyi, kamar yadda hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya tabbatar. Inna ahdakum, ya ce lallai ɗayanku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ya ce ana tattara halittarsa ne a cikin mahaifiyansa, a mahaifarta kenan, kwana 40 zai zauna yana matsayin ɗigon maniyi. Yasa wani hadisin ma ya zo ya ƙara haske cewa Allah ya sanya mala'ika a mahaifan uwa, shi ne ke lura da dukkan abin da ke cikin mahaifa. Idan mani ya shiga, sai mala'ikan ya kai rahoto gurin Ubangiji, tare da cewa Ubangiji ta'ala ya san abin da ke faruwa tun kafin ma abin da ya faru ya faru, amma dai ya sani kai, amma dai shi aikin da aka bashi kenan kuma sai ya yi. Sai ce rabbi nutfa, ya Ubangiji mani ya shigo cikin mahaifa. Idan ya kwana 40 ya koma jini, sai ce ya Ubangiji ya zama jini. Idan ya koma gudan tsoka bayan kwana 40, sai ce ya Ubangiji ya zama tsoka.
Idan za a kwana 40 ɗin nan aka busa mishi rai, za a fitar da halittar shi, sai a daskarar da shi, sai ya zama ƙashi. Sai ya ce a zakarin am unsa? Mala'ikan ya ce, ya Ubangiji, na mace namiji za a halitta ko mace? Ubangiji zai ba da umarni. To daga lokacin sai ya ɗauki shape idan na mace ne, ko ya ɗauki shape in namiji ne. Shikenan, daga nan sai ya ci gaba da ƙaruwa, yana bunƙasa, yana developing ko ga dakta, har zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara a haife shi, kamar yadda Suratul Hajji ta faɗa ko: in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min mudghatin, sai ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Kaga nan ayan tana cewa in kun kasance kuna shakka game da tashin alkiyama, kamar yadda yake cewa ma azunna sa'ata qa'imatin, sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. Yanzu nan ana komawa halittan Annabi Adam kenan. Duk lokacin da Allah yake zance cewa na halicce ku daga turbaya, ba da kai ne ake magana ba, anan koma farkon halitta ne, Annabi Adam alaihi salam. Summa min nutfatin, sa'annan bayan shi sai muka canza madda na halittar mutane, sai muka koma ɗigon mani. Summa min alaqatin, sa'annan sai ya rikide ya zama mene? A gudan jini. Yace mukhallaqatin summa min mudghatin ko mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqa, wadda tamatin wa ghairu tamatin kenan, wadda za a cika halittar ta a haife ta ko a haife shi, wa ghairu mukhallaqa, da kuma wadda ba za a cika halittar ba a haife shi, sai a yi barin shi kenan. An gane da kyau. Summa litablugu me linubayyana lakum ko a wa nuqirru fil arhami kai ma nasha'u ila ajalin musamma. Haka ne ta ce muna tabbatar da abin da muke so a cikin mahaifa zuwa me? Zuwa wani lokaci ambatacce, wata 9 ko ƙasa da wata 9, wata 9 da kwanaki, ya danganta ne, zuwa ƙarshen ayan. To saboda haka sai yake cewa aka farta billazi khalaqaka min turabin, shin ka fafurce ma wannan da ya halice ka daga turbaya, thumma min nutfatin, sa'annan kuma ya halicce ka daga digon maniyi, turbaya asalin halittar kenan, summa sawwaka rajulan, sa'annan ya daidaita kan mutum. Ya ayyuhal insana ma gharraka bi rabbikal karim, sai ya ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak wat-tin waz-zaytun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. An gane, falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fi qutila al-insanu kama akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa aqbarahu thumma idha sha'a anshara bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Duk wayannan ayoyi ne wanda suke tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala shi ke suranta mutum, shi yasa ya zama al-musawwiru. Saboda haka duk shi yasa baka tsinan mutum saboda halittarsa, dan ba shi ya halicci kansa ba. Idan ka tsina mutum, kai mishi kare shi saboda sifar shi, to da wa kake? Da wanda ya sifar. Saboda haka haramun ne ka soki mutum ko ka tsine shi. Ba a tsinan halittan Allah. A ce dube ko ka ce dube shi mummuna, ko shi ai ba shi ya kan shi ba. Dube shi hancin shi kaman gajeren wando, ai ba shi ya sa ma hancin ba. Eh, ko dan gajere. Dube shi wani dan dukurkur da kai, wani kai kato, ai ba shi ya makan shi kan ba, ba shi ya makan shi gajartan ba. Allah shi yake halitta bisa tsarin da ya so. Wani ya shi dogo, wani gajere, wani ya shi fari, wani baki, wani duk gashi nan da ya danganta da yadda Allah ya so ya halitta mutum. Saboda haka ba a tsinan halittan Allah madaukakin sarki. Sun masawaka rajulan, sai ce lakinna kenan, lakin ana, sai dai ni da kake gani na nan, huwallahu rabbi, ne ba zan yi abin da kai ba, shine Allah ubangiji na mai iko da mallaka, wanda ya kaga halitta na, wanda ya samar da rayuwa da mutuwa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka shine ubangiji na, wala ushrik bi rabbi ahadan, kuma ba zan yi ma ubangiji na shirka da wani ba. Wannan shine martani da wancan mai imanin ya maida masa. Mahalli shahid, aka farta billazi khalaqaka. Me yasa yace mishi aka farta? Saboda waɗancan zantuttukansa. An gane, wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan, ainan ne shakkan ko Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Nan ya kore ne ya sha da karari, in ma hakan ta faru zan samu abin da yafi wannan a gurin Ubangiji na. Kaga har yanzu dai bai sallama ba. An gane da kyau. Saboda ka kakka kuskura kai shakka, kai kokwanto dangane da abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar. Za ka sha mamaki ka ji yaushe ake wannan. Yanzu ina gaya maka akwai masu cewa mutuwa bacci ne. Kenan duk wanda ya ce maka mutuwa bacci ne, mutuwa ai bacci ne kawai. Ko? To wannan kaga yana da wani tunani na daban akan mutuwa. Yana da wani tunani na daban akan me? Akan tashin alkiyama. Kamar yadda taɓa gaya muku, wani yake ce ma wanda suke magana da shi, babba ne, shine ogan shi, shi yaron shi ne, lissafi suke, aka kira sallah azhar, yace an kira sallah, yace me kake tunani, mu bar wannan mu je mu sallah, malaman ku yaudaran ku suke yi. Wai a ce wai ka mutu an haka kasa an rufe ka, ka ruɓe, wai a ce kuma wai za a tashe ka wai wata rana ranar lahira. Yace kawai malaman ku yaudaran ku suke yi. Yace suna yaudaran ku kai wannan harkan ne ba sa so ku yi, dan neman matan nan da dan hole wannan shine baya so, ba sa so ku yi. Shi yasa su wai yaudaran ku malaman ku suke yi. Yake cewa how comes, ta ya za a yi a ce wani ya mutu and he was put into grave? Wannan nassin shi yake gaya mun, ban manta ta ba. Kuma an sa shi a cikin kabari, kuma a ce za a tashi shi wannan ranar lahira. Kaga wannan yayi da ranar lahira? Bai da ba. A lokacin musulmi ne. Na'am? Mene?
Ina kwatanta abin da Allah ya faɗa a ayar.
Eh, wa qalu idza mitna wa dalina fi halqin jadid. Ai idza mitna wa kunna turaban wa idza ma inna lamabusun aw aba'una al-awwal. Duk wayannan ayun duk bai san su ba, kamar na malai fada. Duk bai san su ba, bai da alaka da su kwata kwata. Ko da an karanta mishi yana jin tatsuniya ne kawai. Shi ideology da yake da shi ya sha bamban da na Qur'ani. Yana ganin kawai abu ne wanda ba zai yi ba. Eh. Boko zalla ne. Ba maganin musulunci. Babu. Kuma ka san shi ma. Amma ba zan gaya maka kowa ne sunan shi. Ya shahara fa, shahararre ne. Ya shahara, shahararre ne. Boko zalla kenan. An riga an yi brainwashing kwakwalwansu, ba su da alaka da ilimi na shari'a, ba su da alaka da addininsu ko ta kusa ko ta nesa. Su dai an haife su a musulunci, sun taso, sun rayu a haka, amma me musuluncin ba su santa ba. Wannan ko sallan zaka samu? Akwai maganar da muke da ba'a, muna tunanin ba'a ne amma tana da muni. Idan abu ya abu, musamman mata su suka fi samun wannan matsala, sai wasu da kaɗan maza, a ce daga duniya sai Kaduna. A ce he ai daga duniya sai Kaduna, sai ku tafa. Har a rediyo akwai masu yi ko? Har yanzu akwai wanda ba su daina faɗi ba. Ai ana yi a raha ne, ba wai a zahiri suna tabbatarwa ce ɗin ba, suna yi a raha ne. Kuma za ka ga a wani babi ne wanda yake na holewa in ya zo, in an nemi a taka musu birki ko suna sun shiga ciki sun nitse, su ce ai mu ci mu hore kai, ai daga duniya sai Kaduna. To wannan zancen ai ɗaya take da ma azunnu sa'ata qa'imatan, amma ana yi da ba'a. Shi yasa annabi ya hadisi ya ce so da yawa mutum zai faɗi wata zance bai waiwaya ya kalli muninta ba, za ta yi wurgi da shi a cikin wutan, za ta yi darke da shi a cikin jahannama. Shi yasa manzon Allah ya ce Mu'az bin Jabal, kuffu alayka hadha, ka hankali da wannan, ya riƙe harshen shi. Ya ce ya Rasulullah, za a kama mu da laifin abin da muke magana da shi? Ya ce sake latka ummuka. Ashe ba ana turbuza hancin mutane a wuta ko fuskan su ƙarƙashin abin da harshen su ya aikata ba, ya girba ba ne. Allah ya tsare mu. Kaga shi wannan me ya ja mishi? Harshe ne. Yace alqismur rabi, malam yace kaso na huɗu, kufrul iraq, kafirci na me? Iraq, kau da kai da bijirewa. Wa dalilin qauluhu ta'ala, yace dalili faɗin sa madaukakin sarki, Allah ya kawo manzon Allah ya kawo ka sa kafa ka watsar, ai maka gargaɗi, ai maka wa'azi, a zauna ai nasihan, a ja ayon, a ja hadisin, ka ce kai san baka yadda ba. Kamar yadda kwana-kwanan nan abin da take ta yawo a social media, kwatanta wata salati da wani ya kirkiro Da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wai ta fi ta daraja. Shi wanda ya fara maganar har yau ya ƙi janyewa. Duk nasiha, duk inkarin, har wanda da suke tare a ƙungiyarsu suka yi mai inkari, amma shi har yau har gobe ya ƙi janyewa. Cewa ma yake ta yi mata fiu, ta yi mata fintinkau, haka yake cewa, yadda ka san ya sha ƙwaya. Salatin da Annabi ya koyar da bakinsa ya ce shi wallahi ko a sallah ma baya karanta salati Ibrahimiya, wancan salatin yake karantawa. Bayan su daga cikin suna cewa bai halasta ma ka karanta wannan salatin a cikin sallah. Amma shi duk wannan jan hankalin da gargaɗin da ake mishi, har yau yana nan ya sa kafa ya taki, shi bai yadda ba. Eh, cewa
Ai kai ne kalmomin da kai ka karanta shi ne, ba wai ya fifita wancan ba ne.
A daga baya kenan, daga baya kenan. Mushishire baya hana mutuwa.
Na siyasa da yin sallah. Wai irin tun daga wancan.
Ai tsalle ɗaya za a yi a faɗa rami, amma za a yi dubu ba a fita ba. Kawai abin da ya fi sauƙi ya ce ya janye maganan, ya yi kuskure, shi kenan. Amma yanzu duk abin da yake faɗa yana so ya kare matsayinsa ne fa, har yanzu yana nan akan wannan magana.
Suna magana a farali, sallan farali ne ba za ka yi wannan ba, amma a nafila za ka yi ta.
To Allah shi kyauta.
Kuma manyan su ne, ba wai.
To ga fili nan ga mai doki, duniyan kwana nawa ne? Wallahi daɗin abin kakab duk za a tattara a koma gurin Allah. Shi kenan, kakka daɗe kakka rage, daɗin abin kenan. Allah ya mana rahama, Allah ya ji tausayin mu. Daɗin abin kenan, duka za a tattara duk za a koma gurin Allah, shi zai yi hukunci.
Malam, da wani ne wannan abu da shi ne zai fara cewa ya zagi Allah.
Da wani ne wannan fa, da yanzu shikenan, da Ahlus sunna ne ya faɗi wannan, tashi hankali. Da yanzu duk duniya ya kara cewa ya zagi Annabi, yayi ma Annabi rashin adalci, yayi ma Annabi rashin menene mutunci, yayi ma Annabi sul adabi. To duk har yau ba wanda ya fito yayi mai inkari irin wannan inkari. Ahlus sunna suke ta kyare, suke ta hawa, suke daren mishi. Allah ya tsare mu. To kufur irad kenan. Waddi waddalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin sa madaukakin sarki Ubangiji ta'ala yake cewa a cikin suratul Ahqaf: wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, amma unziru, su game da abin da aka gargaɗe su akai, azabar Allah madaukakin sarki, in ba imani ba, dukkan wani irin ayoyi da aka zo na narkon azaba wadda ke sa mutum ya shiga cikin taitayin shi, Allah madaukakin sarki ya ce ba sa mu'amalantan ayan irin mu'amalantan da ya kamata na asam wa ta'a, na ji da karɓa. Sai ta'ala ya ce mu'riduna, su masu kau da kai ne, masu bijire ma wannan ayan. Duk yadda ka kawo musu gaskiya, wallahi ba su karɓa. To saboda haka kenan, in aka kawo maka gaskiya ka ƙi karɓa, to ƙin karɓan gaskiyan, me gaskiyar? Qur'ani ne. Me gaskiyar? Hadisin Annabi ne. In ka ƙi karɓa, to me kafircin dama? Al-irad amma ja bihi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shine kafircin, bijirewa da kau da kai da ƙin karɓa da an san abin da Annabi ya zo da shi. Yanzu in kai ka zo kana magana, kai ai wakili ne. Duk wani mai wa'azi yau wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau, wakili ne na shari'ar musulunci, wakili ne na shari'ar Allah madaukakin sarki. Shi yana isar da saƙon Allah ne, yana isar da saƙon Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana sa hannu ne a madadin Allah, a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka yi magana, ka ɗauko aya, saƙon Allah ka isar, ba taka bace, ba kayanka bace. In ka ɗauko hadisin Annabi sallam kai gargaɗi da shi, saƙon manzon Allah ka isar, kai da kai maganan ba taka bace, ba kayanka bace. To wanda ya karɓa ya bi, kai ya bi ko Allah? Allah ya bi. Kai ya bi ko manzon Allah? Manzon Allah ya bi. Kai isarwa kawai kai. Abin da ya kamata mutane su gane kenan. A sai a ce ai baka isa ba, ko ai baku isa ba, ko wane ne ku? Menene kake faɗa? Abin da ka faɗa ya isa? Ko ka sha giyan wake zaka ce ya isa, dan maganan Allah ne, maganan manzon Allah ne. To amma yau sai a kalli mai maganar ne, saboda bambancin aƙida bari a saba mishi, saboda aƙida ya sha bamban.
A saba maka kawai dan a saba maka, ba wai a saba maka saboda wata dalili da aka dogara da shi na shari'a haƙiƙani tabbatacciya wanda ita ce zai sa a saba maka ba. A'a, a saba maka ne dan kun saba, shikenan fa, babu wata dalili, babu wata dalili. To wannan shi zai sa a yi rafa da dukkan abin da ka kawo, a sa kafa a fatali da shi, ai baka isa ba. Kuma a daidai yanda kake, inda za ka sa hannu a ju ka ciro ɗan 10,000 ka miƙa mishi, kuma sai ya karɓa yana murna yana Allah saka da alheri. Ƙila ma in ka tafi sai ka ji yana ba da sassala, ai ɗana ne. A ce ɗanka na wurin wa? Ai da maman shi da ƙawan mamanmu ‘yan uwan juna ne. Sai ya ɗauko wani sassalan sai ya jona ka, ya nuna ai ɗan shi ne, ai mutumin kirki, yaron kirki. Baya taɓa cewa yaushe ka fara samun kuɗi har da zaka zo ka bani, yaushe aka haife ka. Gaskiya ne kawai zaka gaya mutum ya fara tunanin yaushe aka haife ka, waye kai. Amma ba ka sa hannu a juka ciro ka ce gashi, ya fara tunanin kai ni ɗin waye kai. Babu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Ko haka ne, Allah ya tsare mu. Saboda haka ahir kashedi ga duk wanda za a karanta mishi ayan Allah ko a karanta mishi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafa ya take. To sa kafa da take, bijirewa da kau da kai, to daga nan mutum na fita cikin musulunci. Kuma ba yadda za a yi a gaya maka ka ƙi karɓa, ka doge akan abin da kake, bayan ka san Qur'ani aka gaya maka, hadisin Annabi aka gaya maka, sannan kuma ka ce wai wannan har yanzu kana na a musulmi. A'a, su Abu Jahal baƙin karɓa suka yi ba da gangar. Kuma wallahi Abu Jahal ya san Annabi annabi ne, ya san Qur'ani gaskiya ne, amma ya dage ya bujire ya ƙi karɓa, shi yasa suka zama kafirai. Kafin ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'an, sunan shi me? Muhammad al-Amin. Da ya ce idan na ce muku akwai dakaru sun zagaye mu za su kama mana hari, za ku yadda? Suka ce eh. Me yasa ya ce ba mu, suka ce ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Kenan sun san shi mai gaskiya ne. Sukan ɗauko kayansu, dukiyarsu masu tsada su bashi ya aje musu, saboda cikakken amana da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a fasa mai kai ba, ba a karya mai haƙori ba, ba a sa mishi takunkumin karya tattalin arziki ba, ba a matsa mai lamba lamba ya fita sun je sun shiga kogo ba, shi da sai na Abakar suka ɓuya makafirai ba, sai lokacin da ya ce ku bauta ma Allah shi kaɗai. Kuma wallahi sun sallata da Uzza ba sa musu komai. Ai ta'ala ce musu ya afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labarin Allata da Uzza, su suke amfana da ku ko Allah? Wa manata salisatul ukhra, da manata ɗaya ta ukun, ita take ba ku abin da kuke buƙata ko Allah? Wallahi za su yi muka Allah ne. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yudabbiru wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy ko wa man yudabbiru al amr fa sayaquluna mi Allah. Qul afala taqilun. Ko to duk sun san haka, sun san Allah shi ke badawa, shi ke komai, amma su bauta mishi ne shine suna ganin asara. Wani da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai alloli nawa kake bauta ma? Ya ce guda shida. Shida? Ya ce eh. To bi man bayanin su. Ya ce akwai ɗaya a sama, akwai biyar a ƙasa. Ya ce to in kana neman biyan buƙata wa kake roƙa, na saman ko na ƙasan? Ya ce na saman. Wa ke baka? Ya ce na saman. Idan kana neman wani tsari, ka shiga cikin wani garari, wa ke fitar da kai, na saman ko na ƙasan? Ya ce na saman. Ya ce a wa'innan na ƙasan idan sun taron dangi za su rinjaye na saman? Ya ce ina, ba za su iya ba. Kafiri fa. Kaga ai Fir'auna ya jayayya ne, amma zuciyar shi tana ƙaryata abin da bakin shi ke faɗi. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusahum zulman wa uluwa. Duk abin da Annabi Isa ya zo mishi, wa'annan ayoyin guda tara ya tabbatar mu'jiza ne, amma ya sa ido ya keke, ya sa ya me, ya sa kafa ya take, ya kekasa ido, ya shafa ma idan shi toka. Ubangiji ta'ala ya ce wastaiqanatha anfusahum, bayan zukatansu sun tabbatar cewa daga Allah ne. Me yasa? Zulman, saboda zaluntan kansu da suka yi, wa uluwan, da kuma girman kai da ƙetar iyaka. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan sifa ɗin, girman kai da jin shi ba zai saurara ma dukkan wani fahimta ko ra'ayi wanda ba nashi ba, ko min gaskiyan abin ko, saboda kar girman shi ya sauka. Ai a matsalan Fir'auna kenan, su kuma matsalan mushrikai kenan ko Ta ya za a zo a ce yanzu muna son ko a Madina, ai abin da ya ci karo da shi wurin munafukai, ba suna tunanin girma ne yanzu za su ɗauka ba, mai girman ya zo ya karɓa kayan shi. In manzo Allah na gari akwai wani babba, to shi ne fa suka saƙala, suka yi asakala da manzon Allah, suka zama munafukai, suka dinga ba shi zafi. Allah ya tsare mu. Malam ya ce alqismul khamis, kaso na biyar, kufurin nifaq. Malam ya ce kafirci na munafunci. Aka ce annifaq shine bayyana musulunci da harshe da ɓoye kishiyar musuluncin, kafirci a zuciya. Wa dalili qauluhu ta'ala, dalili faɗinsa maɗaukakin sarki, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tabi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Suratul munafiqun, sura cikakkiyan sura Allah maɗaukakin sarki ya saukar yayi magana akan munafikai, kuma aka kira sunan da sunan suratul munafiqun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ubangiji ta ya ce manzo Allah idan munafikai sun zo maka, kaga Allah sai ya kira su da sunan yanka. Suwaye waɗancan mutanen da ka ci karo da su a garin Madina, wanda ana shirye-shiryen a ba su shugabanci da jagoranci, suka ga kazo kuma suka ga kazo ka bata musu rawan gaban hantsi. Shikenan daga nan suka karɓi musuluncin da baki, suka shigo musuluncin dan su kare kansu. Shi yasa ya ce ittakhadhu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riki wannan kalmar shahadar da suka furta a gaban ka a matsayin garkuwa ce kawai. Fasaddu an sabilillah, sai suka kange musulmai daga tafarkin Allah, shine jihadi a kansu. Ba za a yaƙe su ba, a zubar da jinin su ba, za a ci dukiyarsu a matsayin ganima ba, saboda mai sun ce la ilaha illallah. An gane? Sai ta'ala ce to Allah yana shaidawa lallai kai manzansa ne, kuma Allah yana sanin cewa su munafikai maƙaryata ne. Ittakhadhu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah. To su ne waɗancan wanda suke raye da Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, wanda manzo Allah ya sha wahalan kafirai a Makka, mushrikai. Da ya zo Madina sai ta nunku, ga Yahudawa, ga kuma suwa ne, ga munafikai, ga kuma kafirai, ta nunku uku. A zaman shi na Makka nau'i ɗaya ne kacal, kafirai ne suke ta gwagwarmaya da shi. To amma da ya zo Madina kuma, bayan Madina ta zama garin musulunci, sai abin ta nunku ta zai tripling kenan. Shi yasa manzon Allah ya zama cikin ulul azmi din can, waɗanda su ne ma'abota ɗan mara. Malamai suka ce ana ce musu ulul azmi ne Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu ala ra'asihim ko, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikamakon su. Wa'annan su ne biyar cikin manzanni, babu kaman su. Wanda idan ka tace zaka tace biyu, manzon Allah da Annabi Ibrahim, su kuma suna sama. In ka tace zaka ɗora manzon Allah a sama Annabi Ibrahim kuma shine oga duka ciki, saboda su ne suka ɗanɗana uquba, suka ɗanɗana kuɗansu a gurin wa, a gurin mutanensu. Ba wadda suka yi fama da mutanensu kamar su. Ka kalli manzon Allah dai kamar yadda muka faɗa kwana-kwanan nan, a nan gaba kaɗan da suka wuce. To Allah maɗaukakin sarki yake cewa zalika bi annahum amanu. Dalika ai wancan abin da Ubangiji ta ya ambata, bi annahum amanu, cewa su sun yi imani, sun ba kafaru, sa'an nan suka kafirta. Sun yi imani da safe, kafin hantsi yayi sun koma ruwa. Sun zo sun karɓi musulunci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka karɓi musuluncin sai zan musuluncin ba na gaske ba ne, musuluncin na ƙarya ne. Shikenan dama suna tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce kai ƙyale su. An gane da kyau, inna kunna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Da suka koma gurin suka ce kai ku da mun, kar ku ga mun je gurin su, ku koma gurin kafirai, kar ku ga mun je gurin su, mun je gurin shi, kai muna nan tare da ku, kawai muna musu izgilanci ne. An gane? Kamar yadda wani zai haɗu da kai ya nuna maka shi ma Ahlus sunna ne, sai ce assalamu alaikum. Kaga wannan izgilanci ba yake ba, bai sani ba, yana ɗibo da alaba ganwo ne. Inna ma nahnu mustahzi'una, sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah yana maida musu da sakamakon izgilancin su. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah madaukakin sarki ya ƙyale su, ya nitsar da su a cikin ƙetar iyakansu da ɗagawarsu da wuce gona da irin su, dinga ɗimuwa, su dinga fagamniya a ciki. Allah madaukakin sarki nan mai da martani da Allah ya mushi su shine Allah ya tabbatar da su akan wannan halin, ya ƙi buɗe zuciyarsu ya karɓi imani balle su amfana.
Kaga Allah nan ya maida musu da martani, abinda ku zaɓa kenan din shikenan, sai aka dulmiya su, ku tafi, karken al'amarin ku za ku gane ba ku da wayo. To su suna murna, suna jin daɗi cewa sun kore, sun sha da ƙarari, ba su san bala'i ne a kansu ba. An gane da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa a garin Madina idan suka haɗu da masu imani sai su ce kakku damu, wanda suka imani da annabi sai ce kakku damu sallallahu alaihi wasallam, su ce kakku damu, ku ci gaba da zama a cikin wannan addinin nasa. Musamman su kuma Yahudawa kenan, su kuma da suke yadda da addinin Allah. In suka haɗu da masu imani sai su ce ku ci gaba da zama a cikin addini, shine addinin da in kun yi za ku tsira. Amma su kuma ba suna nan akan Yahudan, su ma sun ƙi yadda da abin da annabi ya zo musu da shi, amma suna gaya masu imani. Shi yasa yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Wa'annan su ne matsalolin da manzon Allah ya ci karo da su a garin Madina. To amma a nan ayin tana mana magana akan munafikai ne, an gane da kyau. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubiya ala qulubihim. Sai Allah madaukakin sarki sai ya rufe a cikin, ya ɗigo kenan, ya rufe dukkan wata ƙofa, dukkan wata kafa da haske za ta shiga a cikin zuciya, na haske da za ta shiga a cikin zuciyarsu, Allah madaukakin sarki sai ya rufe, ya lulluɓe zuciyarsu, ya zama Allah bai yalwata zuciyarsu, bai ba da wani sarari da kafa wanda imani za ta shiga ba, balle su amfani kansu. Ubangiji ta ya ce fahum, saboda haka su la yafqahuna, ba sa fahimtar gaskiya, ba za su fahimce ta bare ma su yi aiki da ita. Suna nan a cikin ɗimuwa da fagamniya. Allah ya tsare mu da munafunci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana imanin mu. Allah madaukakin sarki ya raba mu da talalabiya. Dukkan wani abin da zai sa kafan mu ya zame, Allah madaukakin sarki ya raba mu da shi. Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Ubangiji ta Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. Waɗanda suka yi saura su ma Allah madaukakin sarki ya sa karken su ya kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wallahu ta'ala ala wa alam. Lokaci ya aiko, za mu tsaya nan insha Allah.